Ka daɗe kana yin social media, haka zalika kana da account a Instagram, Telegram, Facebook da sauran guraren chatting da muke da. Amma wata mataki ka ɗauka, wannan hanya ka bi domin kare kanka daga yi maka hacking ɗin account ɗinka? So idan har baka ɗauki mataki ba ko kuma ka ɗauka, za mu so ka biyo mu a cikin wannan bidiyon domin ganin abubuwan da za mu aiwatar wajen kare kanka daga yi maka hacking ɗin account ɗinka. Idan wannan shine karan farko a wannan channel ɗin, ka taimaka ka kai mana subscribe. Bayan ka taɓa kanta haka, ɗan uwa, za ka ga wannan alama ta ƙararrawa ta fito, sai ka taɓa kanta. Bayan ka taɓa kanta, sai ka taɓa wannan all ɗin, wanda shine zai baka damar ganin duk wani sabon bidiyo da muka saki a wannan channel ɗin. Sannan kuma a ƙasan description ɗin wannan bidiyon za mu ajiye muku link ɗin da za ku domin shiga ku gwada adadin ƙarfin password ɗin da kuke da na Facebook ne ko kuma Instagram ko Telegram. Ya danganta dai ga account ɗin da za ku gwada password ɗin da kuka yi amfani da shi wajen buɗewa kamar yadda kuke gani. So kai tsaye dai za mu tafi cikin bidiyon domin fara aikin gadan-gadan. Abu na farko da za ka yi, ɗan uwa, wannan bidiyon kada ka wuce shi, ka daure ka tsaya ka kai har ƙarshen sa, domin yana da matuƙar muhimmanci a gurinka da kuma sauran 'yan uwa baki ɗaya. Kuma idan ka gama kalla, sai ka taimaka ka tura 'yan uwa waɗanda kake yin chatting da su domin su ma su amfana da darasin da za mu aiwatar. Da farko dai akwai mutane waɗanda suke haɗa baki, ko kuma su haka suna haɗa baki da sauran wasu mutanen domin ba da dama a yi maka hacking. Kama daga abokai zai iya zuwa ya ce a, ko kuma wani abokinka ko kawa za ta iya zuwa ta ce, "A'a, da Allah wance ara min wayanki, zan dan duba wani abu a account ɗina an tura min." Bayan ka yi log out ɗin account ɗinka, su kuma za su saka nasu. So bayan sun fito, kawai kai za ka shiga naka. So wajen shiga ɗin nan za su iya haddace password ɗin da kai amfani da shi. Sannan kuma baya ga haka akwai application da muke amfani da shi wajen yin connecting ɗinsa da account ɗinmu, ma'ana kama daga email ko kuma password na Facebook, za su ce ku yi connecting da password ɗinku domin ku yi amfani da wannan application. So kai tsaye idan har ka yi amfani da password ɗinka, so ya danganta da yanayin yadda ƙarfin password ɗinka yake. Kamar yadda muka nuna muku link ɗin da za mu ajiye muku a ƙasan a description ɗin wannan bidiyon, so za mu koma cikin YouTube domin mu nuna muku yadda za ku shige shi wannan link ɗin ma domin ku yi amfani da shi. So na farko dai, bayan ka shigo kasan description ɗin wannan bidiyo haka kamar haka, so ga wani arrow nan a nan gurin, sai ka taɓa kashe. Bayan ka taɓa kashe, zai nuno maka wannan guri. So kai tsaye za ku ce a domin gwada ƙarfin password ɗinka ga link ɗin. So na farko da ka zo, sai ka taɓa wannan link ɗin kamar haka. Bayan ka taɓa, zai shigo maka wani fage kamar yadda kuke. So bayan ka shigo nan gurin, sai ka taɓa wannan accept. Bayan ka taɓa accept, so sai ka taɓa enter password. Kamar yadda kuke gani, za mu gwada yanayin password na mutane daban-daban ko kuma mu yi gwaji akan password. Na farko, idan password ɗinka guda shida ne, ka gani za ka taɓa, misali mu saka nambobi guda shida kamar yadda kuke gani. So sai mu ɗan koma baya. Kamar yadda kuke gani, sun ce nan gurin ma bai ma kai adadin minti 1 ba da za a iya yi maka hacking. Kamar yadda kuke gani, ga nan ya ce 25 a microseconds. So kamar yadda kuke gani, kamar yadda shi ba zai sha wahala wajen ƙwace maka account ba shi haka kenan. So ya danganta ga yanayin nambobi ko kuma password, adadin yawan da kai amfani da su wajen password ɗinka. Na farko misali kamar mu taɓa haka. So kaga a nan kun ga sun ce 25, so kuma yanzu ya ce minti 4. So ya danganta ga yanayin adadin lambobin da kai amfani da su wajen password ɗinka. So kaga ashe idan ka ƙara namba ɗaya a nan gurin, yanzu kun ga nan gurin ya ce sati 4 zai ɗauki hackers kafin ya ƙwace maka account. So da farko kana zuwa ka ƙara namba ɗaya, yanzu kun ga ya koma wata 9. So kana ƙara namba ɗaya, ya koma shekara 7. So yaushe har mutum zai jira har sai ya kai shekara 7 yana ƙoƙarin ƙwace maka account? So kun ga ashe idan ka bi wannan hanyar, zai baka damar wajen kare account ɗinka Daga masu yin hakan, domin kiyaye wasu abubuwa. Ta iya yi wa account ɗin naka yana da matuƙar muhimmanci a gurin wasu manyan mutane ko kuma mutanen da kake mu'amala da su. So ashe idan ka bi har ka kare wannan account ɗin naka, kaga babu wanda zai iya shiga account ɗinka domin ya yi wani abu wanda bai kamata ba. So yan dai wannan ita ce dama wacce zaka bi domin kiyaye kanka daga masu hacking ko kuma a ƙwace maka account ɗinka. Yan uwa, kada ku manta, dan Allah duk wanda ya ci karo da wannan bidiyon ya daure ya yi mana subscribing kafin ya fita, sannan kuma ya tura yan uwa da abokan arziki. Kada ku manta ku yi wa bidiyon nan liking kamar yadda kuke gani idan ya burge ku. In kuma bai burge ku ba, sai ku taɓa wannan alama ta dislike da dislike, mun san bai muku ba. Domin ƙara mana ƙwarin gwiwa sai ku tura yan uwa da abokan arziki. Wassalamu alaikum, sai mu tara a bidiyo na gaba.